Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abin da ya haɗa ni da matata har ta burma min wuƙa a cikina za ta kashe ni. Martanin Sa'idu, mijinta, daga kan gadon asibiti, inda suke tattaunawa da Imam A. Sale. Mun samu ganin Sa'idu yau da misalin ƙarfe 11 saura a gadonsa na asibiti bayan farfaɗowa daga nisan zangon da ya sakamakon wannan al'amari da ya auku a kansa. Da fara na so mai yi masa tambaya ne akan ko me zai ce dangane da wannan al'amari da ya faru akan shi, sai ya kada baki ya ce eh to shi a ganinsa kawai muƙaddari ne daga Allah, kuma ba shakka shi yana son matarsa Hanan. Sai dai tun kafin su yi aure ita a nata ɓangaren ba ta son shi, mahaifiyarta sai ta matsa aka sake dawo da maganar, dan shi da ya ga haka ma har ya rabu da ita. To daga baya dai aka zo aka yi aure bisa tunanin ko Allah zai sa daga baya ta dawo tana son shi. Sai dai bayan aure saɓanin haka ce ta riƙa aukuwa, domin cikin watanni 6n nan babu wani ci gaba da aka samu, hasali ma a koda yaushe sa'insa kawai suke samu a tsakaninsu. Sa'idu ya ci gaba da shaida min cewa, ka ga dai ni ba ma a garin nan nake aiki ba, a Gusau, Zamfara nake aiki na. Sai na samu sarari haka sai in dawo hutu gida wajen matata. Amma daga baya sai na samu cikakken bayani daga majiya mai tushe na cewa ita matata Hanan tana kawo maza idan bana nan. Daga bisani sai kuma na gano cewa ta haɗa baki da wasu masu gadi na su biyu waɗanda suke ɓoye min wannan al'amari a duk sa'ad da na yi ƙoƙarin tabbatar da zargin da nake yi. A lokacin da na tabbatar da wannan al'amari sai na kori waɗannan masu gadi biyu da take haɗa baki da su, na bar mata ɗaya. Na ƙwace wayoyinta na kuma gargaɗe ta sosai akan wannan ɗabi'a tata, sai dai hakan bai sa ta daina ba, in ji Sa'idu. Haka nan muka ci gaba da zama cikin wannan matsala domin ni na sa na aure cike yake da ƙalubale. To amma ita ana tunanin kawai na hana ta sakewa ne. Ranar ina kwance ƙarfe 12 na dare na ji ana ta kawo min suka da wuƙa. A cewa matata ce ta far min da suka da wuƙa. A nan na kama ta da kokowa domin in ga na ƙwace wuƙar da ke hannunta, amma tuni ta yi nasarar zurma min a ciki har sai da kayan ciki na suka zazzago. Haka dai ne ta kokowa da ita har sai da ta sake yanka ta. A garin ƙoƙarin ƙwace wuƙar ne ta daki gefen gado ta kurje a jikinta, a cewar Sa'idu. Ganin na ƙwace wukan ne na ruga waje da gudu, na sa mai gadi ya rufe gida kar ya fita ta fita. Ni kuwa muka kama hanya asibiti da makota, waɗanda suka rarrafa da ni zuwa asibiti. Haka muka dangana, ni ko na toshe kayan ciki na da suka zazzago da hannu, in ji Sa'idu. Na sake tambayar Malam Sa'idu, to amma ai ta ce kana dukanta, hasali ma a garin ƙoƙarin kare kanta wannan al'amari ya auku. Sai ya ce, wannan ta faɗa ne kawai wataƙila saboda ta kare abin da ta yi, amma dai ina so in tabbatar maka da cewa ban taɓa dukan matata ba, kuma kamar yadda na gaya maka tun da farko ni fa nake santa, ita ba ta sona. Kuma asali ma ina da kyamarar naɗar bayanan sirri ta CCTV a gidana, tana ɗaukar komai, za a iya dubawa a gani. Kamar yadda Sa'idu Musa mijin Hanan ya bayyana a zantawan mu da shi. Allah ya kyauta, daga Imam Sale a shafinsa na Facebook. Da na subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.